Gwamnatin Jamhuriyar Congo ta musanta labarin da ta kira kanzon kurege a kafafen sada zumunta wadda suke cewa an yi juyin mulki a ƙasar. Wasu labarai marasa tushe sun ce ana shirin gudanar da wani abu a Brazzaville. Gwamnatin ta musanta waɗannan labarai. "Muna tabbatarwa mutane babu wani abun tashin hankali kuma muna ba su shawarar kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa na yau da gobe," kamar yadda kakakin gwamnatin Thierry Moungalla ya wallafa a shafinsa na X, wanda a baya aka fi sani da Twitter. Juyin mulki a yankin yammacin Afirka na neman zaman ruwan dare a 'yan shekarun nan. Sojoji da ke shugabantar ƙasashen Mali, Burkina Faso, Guinea, Nijar da kuma Gabon sun kafa hujja da cewa shugabanni da suka hamɓarar sun gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman a ƙasashen yankin Sahel. Congo Brazzaville ba ta cikin yankin Sahel, inda barazanar masu ikirarin jihadi ta zama jiki, kuma wataƙila wannan raɗe-raɗin ya samo asali ne saboda daɗewar shugaban ƙasar na yanzu akan mulki, inda ya jagoranci ƙasar tsakanin shekarar 1979 zuwa shekarar 1992, sai kuma ya ci gaba daga shekarar 1997 har zuwa yanzu. Ana sa ran shugaba Denis Sassou Nguesso zai halarci taron MDD na 78 wadda za a yi Amurka daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Satumba. Ku saurari wannan batun kan munafurcin da aka yi wa Tandja Mamadou.
Wannan ayoyin, a cikin wannan ayoyin akwai bayanu annal makra min sha'nil kafirina waz-zalimin. Wannan ayoyin suna nuna mana makirci yana ɗaya daga cikin sha'anin kafurai da azzalumai. Azzalumai da kafurai a kodayaushe ba su gajiya da yi ma mutanen kirki makirci. Babban misali shine wannan yanayin da muke a ciki. Zan ba mu misalin a lokacin Tanja, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Kun san lokacin a ƙarshe-ƙarshen mulkinsa ya nuna adawa da Faransa ƙarara ko? Ya nuna adawa da Faransa ƙarara, inda ya so ya ƙara shekara 2 na mulki don saboda ya yi aikin da ya fara, ya ci gaba da aikin da ya fara, shi ake ce ma tazarce ko? To kun san wa ya bashi wannan shawara ta tazarce? Aka ce wanda ya bashi shawarar wannan tazarcen shine shugaban Faransa na wannan lokacin, Nicolas Sarkozy ko? Shi ya bashi wannan shawarar. Kuma kun san me yasa suka bashi wannan shawarar? Shi Tanja ya ɗauka shawara ce ta ƙwarai, ashe su kun makirci ne suke masa. Da suka lura da cewa yana so ya raba gari da su, kuma suka lura da cewa matuƙar ya bar mulki, wanda zai hawan mulki bayansa irin mai ra'ayinsa ne. An gane da kyau ko? To sai suka yi ƙoƙarin bari to fartin gaba ɗaya, fatin nasu gaba ɗaya a shahe shi, a ɓadda shi. To shine sai suka sa masa a cikin kunnai ya yi tazarce. Shi kuma tazarce ya saɓa ma me? Ya saɓa ma doka ta ƙasa ko constitution ko? To shine sai suka buga wannan dalili daga baya da aka yi tazarcen, suka juye mulkin nasa, suka amshe mulki daga wanda suke da dama a wannan lokacin. Kenan sai kasance yanzu za su kawo wanda suke so ya hau akan mulkin Nijar kin dan saboda me? Dan saboda wannan manuhar ta Tanja a barta manufa ta raba gari da Faransa. Wannan makirci ne ko ba makirci ba ne? Wannan makirci ne. Kenan za a yi maka makirci wanda za a nuna maka kamar son ka ne ake yi, ashe sai ya kasance ƙofar rago ce ake maka. Wannan shine kenan. Kenan Turawa maƙiyan Allah ba za su gushe ba suna muna makirci har sai zuwa me? Har sai zuwa lokacin da me yake da suna suka biya buƙatarsu, kuma buƙatarsu ba za ta taɓa biya ba. Domin me suke so? Walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Jazakumullahu khairan. Wannan shine lokacin da Turawa za su yarda da kai. Ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi me? Sai ka bi hanyar su. Shi yasa a kwanan nan aka yi kudeta a juyin mulki a ƙasar ina, a ƙasar Gabon. Kun ga daga baya yanda labaru suke nunawa juyin mulkin da sa hannun Faransa a ciki. Kun gani, alhali kuma a can da shi wanda aka ma juyin mulkin menene? Dan goyon bayan Faranshin ne. Amma dan saboda sun gani akwai wata maslaha, ma'ana akwai wani entere nan gaba, sai suka juye shi. Idan duk abin da za ka yi dan saboda ka burge Turawa, ba za ka